Duk masu satan mutanen nan 'ya'yan zina ne, ba ɗan sunna. Duk ɗan sunna bai iya ɗaukan mutum ya kai shi daji sai an ba shi kuɗin fansa ya sako shi. Akwai wata hadisa da ta faru a masallacin mahaifina, Allah ya gafarta masa, tun yana ƙarami. Wani bafulatani ya faɗi wata magana, yake suna hira da mahaifina, ya ce, "Malam, ai mu muna gane yaranmu, muna gane yaran da ba namu ba." Sai malam namu ya dariya, ya ce, "Yanzu kai kana daji ne har za ka iya gane wani ɗan naka da wanda ba naka ba?" Ya ce, "Kwarai." Ya ce, "Da mun ga yaron mu na shirin haɗa mota ta gwangwani," ya ce, "to daga waje aka zo mana da shi." Dan Allah ka ji wani lissafi, ka ji wani lissafi. Jama'a, da yaran daji da yaran birni, su ke haɗa motar gwangwani? Da a wurin tallan nono aka tsinto shi. Ai annabi ne ya ce, "Takhayyaru li lutfikum fa innal irqa dassasun." Kowa ya zaɓi inda zai ajiye maniyinsa. Jijiya na so a zaka auri yar alaramma ne, ai shikenan, kwanta da hankalinka, cikin 'ya'yanka akwai aramma. Zaka auri yar prof ne, cikin 'ya'yanka akwai prof, ko na boko ko na addini ko na sana'a ko na ƙarfi ne, sai ya zama prof. Haka duk gidan da ka je kai aure sai ka haifi irin kalan gidan. In gidan sarauta ne, tun yaro na shan nono zaka ga ya ɗau kafarsa ya ɗora kan ɗaya, yana talewa yadda ka san ɗan wajen Talatu zai gaji kakansa. Da kaga yaro yana wasa da wuka, to ɗayan biyu: in ma kakansa mahauci, wai in ma kakansa goje ƙaura ba. Allah ka gafarta mana.